I want to enhance my communication skills. Ina so na haɓaka yanayin iya magana na da Turanci. That is the reason why I try to communicate with English wherever I am. Dalilin hakan ne yasa nake ƙoƙari na yi magana da Turanci a duk inda na je. First thing, abu na farko, I tried to get myself a teacher. Na sama ma kaina malami. That person that will be teaching me some basic words and the meaning of those words and how to use those words in a sentence. Sabida ya koya min waɗansu kalamai wanda ake amfani da su a yau da kullum, ma'anansu da Hausa da kuma yadda zan sanya su a cikin jumla sabida magana ya zamto min mai sauƙi. With that, da hakan, I find it very easy for me to communicate. Hakan ne yasa nake samun jin daɗi kuma yake zamto min mai sauƙi a gurin iya magana na da Turanci. This is the little step I took. Wannan shine ƙaramin hanyar da na ɗauka. I am Aliyu Rilwanu, ni ne Aliyu Rilwanu, who adds spices to our English, wanda yake ƙara gishiri da magi a cikin Turancinmu na yau da kullum. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba.